Ba ƙaramar alamar tambaya bace idan kaga mutum ya samu kyautar da yake mafarkin samu amma kuma ya fashe da kuka. Kyautar ɗan wasa mafi hazaƙa a shekara da aka baiwa ɗan wasa Ousmane Dembele baƙar fata cike take da darasi. A shekara ta 2022 da an samu wani wanda zai bayyana cewa Dembele zai lashe wannan kyauta a shekara ta 2025, da lalle tabbas ya zama abin ƙaryatawa kuma abin musantawa a lokacin. Daga rayuwa mai cike da talauci da ƙunci zuwa ɗan ƙwallo wanda ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Daga nan ne fa ya fara tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sipaniya, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Tsawon shekaru a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, daga nan ne fa ya tashi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Zuwansa PSG ke da wuya ya fara lashe manyan-manyan kofuna da ke ƙasar ta Faransa. Daga nan kuma ya ƙara taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lashe kofin Champions League, wanda shine karon farko a tun tarihin kafar ƙungiyar. Shekara ta 2022 yana a matashin sa ya aure, inda ya aure Balarabe a asalin ƙasar Maroko. Bugawa ƙasar Faransa ƙwallo, amma iyayensa sun kasance in gudun hijira ne daga nan nahiyar ta Afirka. Sa ta canja a halin zuwa ɗaya daga cikin mutanen da ake biyan maƙudan kuɗaɗe domin kallon sa. Ballon d'Or da ya lashe a wannan shekarar, wadda kyauta ta ɗauki tsawon lokaci ba a baiwa wani baƙar fata ita ba. Ta kukewa wannan ɗan ƙwallon mai suna Usmanu Dembele wanda ya lashe wannan kyautar ta Ballon d'Or karon farko a tarihin rayuwarsa. Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.